To fa, a halin yanzu shugaban ƙasar Rasha ya tayar da duniya hankali bacin da ya bayyana wa duniya zanen da ke nuna cewa Jesus, mahaifiyarsa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim duka baƙar fata ne da su. Project sai da mukulli ya buɗe akwatin da ya saka hoton da ke nuna cewa Jesus baƙar fata ne da shi, kamar yadda kuke gani. President Putin fa ya ce fa Turawa sun daɗe suna gurɓata tarihi, domin inda za su yi depicting ko za su yi zana painting na Jesus, za su shi ne a matsayin bature. Amma fa kamar yadda kuka gani, Putin ya ɗauko wannan hoton a museum ne yake cewa fa Jesus baƙar fata ne da shi. An samo waɗannan zanukan ne a wata museum da ke Rasha wacce ta share sama da shekara 1600. Yayin da mafi yawanci annaba, ko in ce prophet ɗin da ke Bible, idan aka tashi za a zana su, baƙaƙen fata ake zana su. Kuke gani, wannan King David ne, 17th century. Kuma uwa uba Putin Krista ne, shi ma mabiyin addinin Kristanci ne. Kamar gani, President Putin ya nuna da cewa fa Turawa, ko in ce mutane, sun daɗe suna ɓoye wa 'yan Afirka tabbaci da kuma kasancewa Jesus fa baƙar fata ne da shi, ko in ce baƙin mutum ne, kamar yadda kuke gani. Dama mun san da cewa Annabi Musa da shi da Fir'auna daman a nan Egypt suka yi, Afirka suka rayuwarsu. Har yanzu magana da nake gaya muku, akwai write-ups da yawa da ke nuna cewa Annabi Musa baƙi ne. To Jesus baƙi ne ko ba baƙi ba ne, ban sani ba, amma dai abin da na sani shine wannan zanen ba gaskiya ba ne. Domin wannan hoton bature ne, kuma Jesus ba bature ba ne ba, he was from Middle East. Wannan kuma kuna ganin bature da blonde hair. Amma dai kan na ku da su, shin kuna ganin da cewa museum ɗin Putin akan cewa Jesus baƙi ne tana da gaskiya ko kuwa? Allah sa mu dace.